وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم ياتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى، ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خيرة خلق الله نبي الإسلام سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya sake hada mu a wannan farfajiya mai albarka, in bai kai shekara ma ba ya kusa, ga mu nan mun sake haduwa nan da rayukanmu. Tabbas akwai da damanmu a ciki wayanda wanda muka hadu nan yau ba su, sun je kiyama. To Allah ka sa sun je a sa'a. Allah ka tausaya musu. Mu kuma da muka saura duniya, Ubangijin Allah ka agaza mana, ka sa mu kare lafiya, ka sa mu yi daidai a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Al'umman musulmai, yau rana ta Asabar, 12 na watan Fabrairu kenan, ban manta ba, shekara 2022. Mun hadu a nan Amanfro, kusa da kasuwan Garba kenan. Za mu tunatar da kanmu abin da ya danganci wannan addini da Allah ya ba mu kyauta ba tare da mun roke shi ba. To Allah ka ba mu daman yin addini kamar da kake so, sa'annan ka ba mu tathbiti a ciki har mu hadu da kan muna musulmai muminai, domin ka ba mu aljanna kamar da ka ba annabi da sahabbansa gida na karama. Allah ke mana haka. Bayan Allah, maudu'i da aka bani wani maudu'i ne in za ka kasa shi kashi uku ne, amma an hada shi duka ya zama maudu'i daya. Kuma gashi tun ban fara ba an ce lokaci ya kure, shi yasa da chairman ma zai yi magana minti 3 aka bashi. Shugaban tafiya kenan, an bashi minti 3. A sai mu in rakiya dai, to ban san minti nawa za a ba mu ba. Allah ya ma rayuwa albarka. Allah sa a kare lafiya. Bayan Allah, zance ne ta farko ya kunshi fahimtar musulunci zuwa ga al'umma ta musulmai da wayanda ba musulmai ba, bisa kan sanadiyan halittar namiji da mace. Sa'annan bayan haka, shi aka biya shi da wani dauda da alloba wanda yanzu duniya tana faman ta mallaki duniya da ita. Dama akwai ababa guda uku wanda yake nan gaba shekara 15 zuwa shekara 20 shi zai zamo abin wayayyu a duniya, tun daga shugabannin kasa har zuwa ga lalatattun mutane. Waɗannan ababa guda uku su za su rule duniyanmu nan zuwa gaba. Abinda zai fita ni da kai shine maganan da Malam Abbas ya yi, shine ilimi. In dai ba ka yi ilimi ba, ba ka san addininka ba tun yanzu, to ka tabbatar danka ma ba sai sani ba. To in dai danka bai sani ba, to nan zuwa gaba zai zama mulhidi. Al-ilhadu awwala. Suna faman fidda tunanin Allah a cikin kwakwalen mutane. Suna faman yin duniya daban, a fite wanda ya yi duniya a ciki shine Allah. Karatu da suke yi kenan. Ababa da muke gani inda za je da muke nan. Shi yasa ya zo kai da musulman da Kirista ba batun Allah ba ne. Da lokacin ana depending kan ababa da kowa ya mallaka na hikima da kudi da wadata da karfi. Shi yasa ba batun bauta ba ne. Dama alkawali ne na Allah, in duniyan za ta kare shi haka ne. An zo a wayi gari wani lokacin an ce akwai sira idan ka karanta Kur'ani don bala'i da ke anin zuwa, shi mutane su gudu su je su bude Kur'ani, an je ba komar a cikin Kur'ani. Allah ya shafi ba Kur'ani kuma. Kuma bai jimawa. Amma ka koyi haka haddace, to an rashe shi cikin Kur'ani, abu yana cikin kan wasu bayun Allah na kwarai. Ta Allah ya sa in kai ba ka shiga ba, ka yi kokari dan ka shiga cikinsu. Bai kai ka yi ma malamai hidima da dawaniya don dole ni ku yi musu. She kuma danka da ka haifi shi mai zo yi ma malamai dawaniya, ka tuce danka. Ya kamata shi mai zama malami, wasu su yi mai. Lokacin an samu nasara kenan, an samu ci gaba. Amma in dai ba an nemi ilimi ba, aka yi ginon kai da gaskiya bisa kan addini, to mun manta da Allah. Fashe wayan da Ubangijin Allah ya so, Allah ka sa mu cikinsu. Na farko kenan. Na biyu, nan zuwa gaba ba abin da za zo ana alfahari da shi, she gwanintan shan ganye da kwaya tun daga shugabanni har zuwa kasa. Kai da baka sha ba sa ka cikin wayayyu. Shi san Bamasare ya zo na yawo cikin garin Ghana, in bai ga sigari na tashi nan da nan, shi na ga kai hawa waɗanga kauyawa ne. Da wanda ke cikin birni duka can Bamasare ya kamata ya koyi iya shan packet packet. Shi yasa za ka shiga neman visa wurin embassy su da kansa, kan kai fira ka kare yana gabanka, shi ya gama da packet. Wayewan kenan. Shi sa suna mamaki, suna ganin Ghana gaba da wani kauye ne.
Ta abin da ke gaba zuwa kenan. Don daga wurin ne kudade manya-manya ke fitowa. Shi yasa ba su damu ba ko da waɗannan kwayan sun hallakar, sun kashe, duk abin da za su yi da albin kuɗi shi aka sa gaba. Ta shi sa nan zuwa gaba wayoyi shine masu shan ganye. Na uku shine an wayi gari ba batun mata na mijina, a'a. Aure za ta zamo abin wahala. In ka yi aure she a mai da ka ba ka waye ba, a mai da ka ba kauye. Amma kana tafiya namiji da namiji, ɗaya cikin mazan namiji, ɗaya cikin mazan mace, ta ku an wayayyu. Mace kuma tana tafiya da ‘yar'uwanta mace, amma ɗaya cikinsu namiji, ɗaya mace, ita an wayayya. To nan zuwa gaba abin da zai alfahari da shi kenan. Ku dubi hanya da suke zuwa mana da gay da lesbianism. Idan sun tabo abin, in aka yi kuwa she a ja baya, kamar an yi shiru, ba yi shiru ba, suna na hawa yau. A lokacin da za ku manta da kanku sau guda, za ku ga an tabbatar da shi. Bature na ba da labari, ya ce lokacin da gay ya soma, in an kama ka kana yi, daga Turai ana kashe ka ne. Inda abin ya zo ya fara samun kansa, yanzu an kama ka shi a sa ka kurkuku. Yanzu ya zo ya kai in an kama ka da shi, she a sa ka cikin manyan club, waɗanda dama in an kuskure an taba ka sabi da shi a cikinsu, to sun tada su guni saye. Shi sa da an kama ka kana yi, to da wannan she ka shiga cikin manya, she ka shiga cikin mawadata, she ka zama manzo da za a aike ka wani duniya don ka je ka dinga koyo mutane irin wannan aikin banza. Wani lokacin ga mace ta yi shiri, ga ta nan tsirara, tana tafiya bukaka bukaka, ba komar ba ne, an sa ta ne kurum domin in ta yi tafiya kamar daga nan toll booth zuwa can kasuwa tsirara, ana binta ana kula da ita so biyu so uku, wata za ta kwaikwaye ta, abin zai ba ta sha'awa, sai ita ta zo a biya ta. Yin haka shiga gari ya samu shiga da waɗannan ɓansararru, shi zamo abin kowa, in ba ka yi ba ba ka ciki. To shi sa nan zuwa gaba ababa da ke jiran mu nan ya sa irin waɗanga maudu'i da aka yi su, ya kamata mu dinga wayar da kan musulmi don ya gano mai yasa aka yi namiji da mace. Don asalin halitta, kamar da ya tabbata a cikin littattafai da suka gabaci Kur'ani, na littattafai da suka sauko sama, ɓangaren halittan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shi kada ne Allah ya halicce shi, kamar da Allah ya labarta mana a Kur'ani, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Shi aka halitto shi don ya zo ya dinga mayewa. Da ya zo duniya, ina nufi can wurin Ubangijin Allah, Allah ya ce, "Idan na gama, faqa'u lahu sajidina." Ku mala'iku gaba ɗayanku, wannan halitta da nake basharan, mutum ne daga kasa nake, amma na gama ku girmama shi, sa ku yi masa sujada na girmamawa. Mala'iku duka sun sujada, kowa ya mika wuya. Me abin da ya faru? Abin da ya faru na Iblis, shaidan, shi ya kiya, bai yi ba. Da Annabi Adam ya shige aljanna, duk wani abin da mutum ke buƙata, in ka kai aljanna ka gama nema, ba ka da wani abin da kake so kuma. Shi yasa da Annabi Adam ke cikin aljanna, ba wahala, ba gajiya, ba tunani, ba kamar, ya moru da duk wani abin da Allah ya bashi na marmari da jin daɗi. Amma can she loneliness ya kama shi a zaman shi kadai. Zaman shi kadai, ba kowa, shi kadai ne halitta na mutumin nan. Wannan yana kama masa wani hankali, har ya kai kayan daɗin ma da ya mamaye shi nan, yakan iya mantawa da su. Sananin tunani, ai bai yi ka ji daɗin cin kuɗi she kana da masu ci. Ko ya ka tara shi, in ba masu ci to kana cikin halin ba daɗi. Amma kana da kuɗi ya kudantu sosai, she ga masu cin shi ana ci bai karewa, she ga kana jin daɗi don masu cin nan suna girmama ka ne da abin da suke ci. Dama kana zama abin so wurin mutane ne don umfaninka da suke so. Yau da an yi wannan tarbiyya suka so Malam Abbas, har suka gayyato shi cin Kumashi ya zo nan, ba komar ban don umfaninsa da ake ci ne. Inda babu umfani a wurinsa, ai akwai ƙato barde nan ya fi shi ko? Me yasa ba gayyato shi ba? Ashe ba katontaka ba ne, Ba wawaren ido ba ne, a amfanin da mutane ke ci a gunka shi ke sa soyayyanka kuma ya hau ya yi sama-sama. Shi yasa in ka tara wadata ko ka tara ilimi ko ka tara sarauta, sha mutane ba su ribanta, to kai ba kowa ba ne a wurinsu. Amma lokacin da ake riban abin, shi ka dinga samun hauhawa kuma da ɗaukaka wanda ba ta da ƙarshe. Al'ummar musulmai, me zai faru bayan wannan da wancan? Da Ubangijin Allah ya jefa ma Annabi Adam gangadi irin na jin daɗi ba na gajiya ba, don can cikin aljanna babu. Nan ne Ubangijin Allah ya debo kashin a wazansa daga nan don ya halitto masa wanda za ta zo ta debe masa kewa. In ya so ya dinga samu wani daɗin kuma spiritually na ƙwaƙwalwa da gangan jiki duka a haɗe a lokaci ɗaya. Shi aka yi halittar mutum mace. In ba don wannan ba, da me za a halicci mace a yi? Shi aka kawo ta aka kara ma Annabi Adam don ya ji daɗin rayuwa. Da mutum ya ji daɗin rayuwa ya wuce gona da iri, wai yanzu macen shi bai so, dan uwan shi namiji ke so. Kaga an fita halin mutane, an kai dangaren dabbobi, kai balma dabbobi ma sun fi amfani. Don karnuka in sun kai 10 suna nan, in ba mace a tsakaninsu suna wasa ne, ba hayaniya ba rikici. In kaga sun fara tada doronsu, to mace ta zo cikinsu ne, ashe sun san mata. Kuma ba su hawa sai matan. Su akuya ma haka, su rago haka, kowanne. Sai kai mutum ka ce a'a, mace da Allah ya baka don ka moru ka samu nasuwa, ka ce baka buƙata sai dan wanka namiji, to kamar kana son ka ce duniyan ma da kanta a shafe ta don ba ta da asali. Domin an yi ta ne shi wannan duniya, malamai sun ba da bayani mai yawa. In mun yi gangamin arna da anin musulmai da kowa, sai mu ce an yi halittar mutum ne don abu uku. Lil khilafa, don ya zo ya maye ma Ubangijin Allah, sa'an nan mu kuma a dinga maye mana bayan wani da wani har lokacin da Ubangijin Allah zai nada kasa. Shi sa ce mana, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Ya ce, "Kar ku kuskura ku yi barna a ban kasa bayan ni Allah na gyara ta." Domin da Annabi Adam ya sauko duniya, ya zo iske Allah ya replace komi inda ya kamata a aje ta, tekuna inda yake bai wuce inda Allah ya aje shi, kuma amfaninta nan ne za samu. Shi ga gulabe kuma ƙananan ruwa, na wannan lake ne, na wannan ruwa ne na korami, wannan Allah ya aje komara inda take don mutum ya zo ya ji daɗin rayuwa a cikinta. Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Ya sakhara mana duka, ya ce mu doke su mu rayu, mu moru, mu samu nasuwa, mu samu jin daɗi. Ashe lalle kan duniyan nan an zo ne a maye ma Allah wurin gyara. Tunda ya yi gyara abu na da kyau, to in mu ma mun zo mu gyara. Mayewan kenan. Na biyu, duniyan nan da muka ganinta, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Ya halicce mu ne, ya fidda mu a cikin kasan, sa'an nan ya kuma ba mu ainihin izinin rayar da kasa. Shi sa ka dubi kan da malam ke magana da zo ke baka labarin Singapore, wanda jiya aka ce gota ne irin na falale, gota mai yawan doyi, gota ne irin na Nima da Mamobi, wanda baka iya sayawa wurin in ba ka gama da ganye ba. Waɗanga wari da doyi shi ya mamaye garin. Amma da yake yana cikin abin da ya sa Allah ya halicci mutum, mutum ya gyara kasa. In ka je ka iska benaye da ke cikin kasan Singapore, za ka yi mamaki. Wasu ƙasashe a Turai ba su da irin waɗannan gidaje. Kuma ina magana ga hali yanzu mace ita ke shugaban kasan. Macen ko musulma. Ko musulman kuma ba wai an yi vote ne ta ci ba, a kowa ya zo ne. Ni ina so in karɓi sarauta wani party kaza kamar da ake a ko'ina, inda ta zo ta saya suka saya. Sai ilimin garin da suka nema suke da shin, sai suka ce a hakura. Wani vote, wani aje a yi menene, duk za ba ta kuɗi ne. Za a koma da kasa baya ne. A ja doko ne Electoral Commission, a ja doko wani a yi kaza, duk za ba ta kuɗi ne. Ku da kuka sai duka mu yi jaraba mu gani. Tun da kuka zo duniyar Singapore, da ku da ita da kai, wa ya yi abu mai kyau ko ya nuna nashi? Wannan ya fara nunawa, tun daga kaza na yi kaza, na fita nan na yi kaza, na fita nan na yi kaza. Labari da zai zo na abin da ya wuce daga baya har zuwa yanzu, mace ta fi mazaje da suka sai suka ce, shi kenan kiki zama shugaba. Ashe in kaga ana fada, bon gani ke so PPP ne, CPP ne, NDC, jahilci ya yawa. She kai mu zuwa ga hallaka, har ya zo a kashe juna, har ya zo kana ga dan sunna, sunna kashe ni, bai son ya ga dan wansa sunna don PPP da CPP.
An yi hauka, jahilci ya bar an manta ma da asalin halitta. To shi sa bayan Allah, wayan ga su ne ababa da ke je mana ciwo yau da kullum. Ya kamata mu gane don mu bari ya so mu samu abin da ke wurin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Shi yasa an halicce mu ne don mu rayar da doron kasa. Rayar da ita yana farawa da ilimi ne. Ba ka je kana gini 13 a daji da yaranka zukaye bandi, ba karatu ba komar, kai sunan kauyo, baka sa abin da kake ciki ba. Don tun ba ka mutu ba za ka kasa mallakan gidanka. Muddin shekaru ya maka yawa, she yara su mallaki gidajen kan idanunka suna bata shi, baba ma bai iya plan ba, ko suna sadda shi suna ci tun baka mutu ba. Ko ka mutu su sadda duka su waye gari suna kwana waje, don baka ba su abin da zai anin ba su gaidi su yi su yi abin da ka tara musu gaidi ba. Shi yasa al'ummar musulmai, ilimi shine anin farkon abu. Shi yasa isti'marin nan da shine sababin abin da yasa aka halicce mu bai yi ya tabbata shi da ilimi. Na karshe shine oga, an halicce mu ne don mu kadaita Ubangijin Allah da ya halicce mu. Kaga waɗanga ababa guda uku, in suna tare da ka, za ka gane me yasa ka zo duniyan Allah. Ka zo ne don ka mai. La'alla kana zaune nan, babanka bai duba ka ba, shi yasa kullum ka zage shi, shi kana manta kamar kai ma gobe ka zamo baba. Nan shiga ka kai aure, jibi kai ma an kira ka baba. To yanzu Ubangijin Allah ya ce linanzura kaifa ta'malun, za mu dubi ya kuma za ku yi, kun zama irin babanninku mugayen, ko da za ku zama babannin kwarai. Ya so kai tun da ba duba ka ba, kai karatun, kai ka duba na kai karatu, sai ka zamo na kwarai. Ko a kana zo ne nan da su chairman ya ce maka ana neman kudi don a sa kudi cikin waɗanga ayyuka, na a duba yara, na a taimaka ma unguwa. Sha Ubangijin Allah ya yi ka kana yaro ko matashi ba ka da kudi, shi kana duban alhajin unguwanku mai kudi, kana ga duban wani mugun alhaji, muna neman kudi 10,000, 20,000, 100,000, mu rayar da unguwa gaba daya da irin waɗanga karatutuwa da taimakon marayi da kuma malamai da ke karantarwa mu biya su, a buɗe alakan makaranta ko ina ko ina a masallaci. Suna da kudi ba su ba mu. Shi kai kuma kana ta zuwa aiki, nan zuwa shekara 15 ka zama master har kai kudi irin nashi. To yanzu Allah zai duba shin irin mai kudi marowacin za ka zama ko dai mai kudi na alheri. Ashe an halicce mu ne don mu yi mayo. Shi sa wannan shi ne abin da ya kamata ka gano. Kissosi da ake baka labarinsu a Ƙur'ani da hadisai da sira daban-daban nan, ana gaya maka ne don in kana sarki, in ka ji labarin Fir'auna, she ka yi kokari ka kai irin na Fir'auna, to ka yi mayo mai kyau. Amma kai irin na Fir'auna, ka yi mugun mayo, to za ka fi shi ma iya shegantaka idan kiyama ta yi.
Allahu akbar.
Haka shi a baka labarin wani sahabi ya ba da arzikinsa, ya yi bauta, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi hankalinka na baka ko dai ba mutum ba ne. Shi Allah ya mallaka maka irin abin da ya mallaka mai, linanzura kaifa ta'malun, don a duba kai kuma ya za ka yi. Ashe an zo ne a maye a duniya don a kare lafiya. To daga nan ya sa Ubangijin Allah ya halitta mace da namiji, amma kowanne na da khasa'is da Allah ya bashi wanda in ba wan, wan bai yi. Shi yasa bai yi maza kada su rayu a duniyan Allah ya yi daidai, bai yi. Kamar da bai yi a hada negative biyu a kawo wuta ko positive biyu a kawo wuta, to haka kuma bai yi a ce daya ya yi rayuwa ba daya. Kuma duk abin da Allah ya aje mana mu biyu dukan nan, in ba mu yi amfani da wannan da wancan ba, to ba za mu kare lafiya ba, za mu fada cikin wahala. Haka kuma aikin da Allah ya ba wani, in wani bai yi ba, sai ya bar ma wani, ko a suka zo suka hadu bisa kan aiki daya, to sun debi ma kansu wahalan da bai karewa. Mai yasa? Don ba cin kala, ai ba kawo amfani, ba riba cikin rayuwa, don an ikhtilalil mawazin, inda Allah ya aje shi ba aje shi haka ba. In baka ba, Ubangijin Allah ce inna khalaqnakum min zakari wa untha, mu muka halice ku danjin maza da kuma danjin mata, halittan maza daban, halittan mata daban, amma duka rai daya ne muka sa, babu bambanci, nafsin wahida, rai ne daya, irin naka nata, kana jin daɗi ta ji daɗi, ka ji zafi ta ji zafi, ta yi ciwo ka yi ciwo, ka yi dariya ta yi dariya, ka yi kuka ta yi kuka, ta masu ka masu, haka ne, ba bambanci wannan wurin. Mu duka mutane ne. Domin ya tabbata cikin majami'in Rusiyya an yi wani conference, ana son a gane mace mutum ne ko dai a wani abu ne kurum aka kara kan mutum. Kai, kafirci abin banza ne.
Kan haka Balarabe ya fi kowa wannan wawanci. Su sun nika mata ne da rai, suna ga mata ba mutane ba ne. Shi yasa in ji Ibn Abbas radiyallahu anhu, turjumanul Qur'an, yana can kana son ka gane Balarabe wawa ne original a duniya, je ka karanta Suratul An'am. Shi jawo maka wanga aya:
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء عليه.
Ya ce qad khasira, hakikinin cewa sun khasarci kawunansu. Suwa? Allazina qatalu auladahum, wayanda suka kashe yaransu 'yan mata da aka haife su jinjiri, safahan, a wawance, ai ba wani ilimi, ba tare da ilimi ba, ga wawaye kuma babu ilimi. Abu biyu ya hadu, hallaka kenan: wawa, babu ilimi. Mai wayo ma ba ilimi ya kare, balle wawa. Me yasa Allah ya musu wannan zargi gaba ɗaya a lokaci ɗaya? Don sun kashe yaran mata bisa kan dalilin da bai da asali, bai da asali. Kuma haka kowane jahiliya take, kowane nashi. Musulunci kadai karrama mace, karrama wanda har a yi duniya ba wani addini da ya karrama wata irin shi, ba wani society, ba wani mutum. Musulunci ya wannan. Me yasa hal Annabi kai na ce ala innan nisa shaqaiqar rijal, au kama qala alaihi salatu wassalam? Yace kai ku saurara, da maza da mata duka danji ne da ya ba bambanci tsakanin wannan da wannan. Annabi ya dinga ɗaukaka mace, na ɗaukaka mace, hal ya ce man ala jariyataini, wanda ya kula da 'yan mata guda biyu da aka ba shi haihuwa, ai Allah ya baka ka ji haihuwa, shi aka haifi maka Rukayya, aka haifi maka Fati, in ka da dukansu ka duba su suka zama mutane, kai kashin kuɗi a kansu har suka zama mutane, hal aka armar da su, ka shigar da su gida ba tare da sun lalace ba. Annabi ce za ku zo kiyama ni da kai haka a cikin aljanna. Kaga nan ya daraja mace, shi ana rigangeto domin a yi mata don a samu abin da ke wuri. Kai Annabi sa daga nan ba ya ce as-sa'i alal armala, kaga wanda ke kawo yana fama a cikin mace da aka mutu aka bar ta da yara, ba don yana son ta ba, a'a, kana tausayinta, da suna da baba, la'alla abokinka ne ko unguwanku tare, ya mutu, yanzu wahala ya koma a kanta, don asalin mace ba sa ta aiki ba. Shi yasa an mutu an bar tanga, ya za a ci? Ko gado nawa aka tara shi ya lalace. Shi ka kula da wannan matsayin, Annabi ce za ka zo kiyama ni da kai haka ne a cikin aljanna. Wanga duka Annabi na ingiza mu ne don mu samu kula da ainihin halittar mata, don mu san mu da su duka ba bambanci. Annabi na kwance za shi kiyama, wasilci biyu kuri ya mana, bai kara na uku ba. Ya ce ku soraci Allah, sallah, sallah, kada a yi wasi da sallah. Duk wani wahala da ka gina makushe ka duka kana wasa da sallah ne. Amma dai ka sa sallah gaba, kai ne da dare, kai ne da rana, kai ne nafilfilu, to shakka babu, she dai ka ce kana jin yunwa, amma baka damu da talauci da ke tare da kai, don Allah na baka annuri da wani nasuwa wanda duk wani mai kuɗin duniya bai da shi, kai kada Allah zai baka. Sa'an ne cewa ma malakat aymanukum, in mata da Allah ya doke sa muku abin riko, wallahi ku tosaya musu, ku riƙe su da kyau. Annabi ya kuwa ya ce khairukum khairukum li ahli, fiyayyanku, daukakakken mutum a cikin ku wurin Allah shine wanda ya fi anin kula da matattakinsa da yaransa. Wa ana khairukum, amma ni ne mafi fiye wanda na fi kowa kula da iyalinsa. Ka je waje kurum, ka tashi za ka aiki, she ka fi da 10 cedi ko 20, she ka ce a yi dubara, yara shida ana dubara, she ka wuce kana kai wurin aiki kokon safiya kurum 5 cedi, ka fara zama mugun baba. Da rana kuma 10 cedi, mugu. Za ka dawo kayan akwadu, kayan ayaba, balango duk ka canye. Kai kada da kafta kan ka dawo ka ci 30 Ghana, amma da kai da yaran da kowa kana zuwa marance kuma ka ɗauki 20 wai a zo a shiga ciki, sunanka mugun baba. Haduwanka da Allah bai kyau. Kai wallahi ko da aure ka je aka baka abinci, in ka ci ka ci kurum, ka dinga nemo wata bagi, she ka fidda wannan, ka raba abincin biyu, wannan na matana ne, nama she ka aje, wannan she ka aje, da ka she ka ce bauyan Allah, to gashi nan, me wannan da na je an bani abinci, to naki kenan. Kaga wannan she ta samu wani abu a cikin zuciyarta, lalle kan wannan bai mantawa da mu ko cikin zafi ko cikin alkhairi. In matanka ta ji haka a zuciyanta, to za ta yi maka addu'a a lokacin da take cikin bangonta guda huɗu, tun da ka aje ta, ta yadda ta zauna sabida Allah, to in ta kiraye Allah wai rufa maka asiri, shi Allah ya ji ta. Amma ba haka aka yi ba, ka fi kowa wahala. Al'umma musulmai,
Wannan bangare kenan wanda ke nuna cewa ba bambanci tsakanin halittar mace da namiji. Mu duka mu halitta ne na Allah. In ka zo wurin aiki, haka Allah ce:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Ya ce duk wanda zai aikata aiki nagari, aiki mai kyau, man amila saliha, wanda zai aiki mai kyau, zai aikata abin yabo, abin a gane shi ya ji daɗi, ya ji daɗi yana yi. Duk wanda zai aikata, a lokacin da yake aikata wannan aikin nan, huwa, shi mai wannan aikin nan mumini ne. Nan muka bambanta mu da arna. Shi yasa kamar irin su a Tamil saka ana yabon su da kirki, amma da yake ba imani sun zama lalatattu, suna jahannama tunda sun ki musulunta. Imani shi ya lalatar da su. Wa huwa mu'min. Shi yasa ko ya arne ya aikin kirki, tunda babu imani nan zai saura, bai zuwa can kiyama. Amma in ya wanze, to she an bude kofar musulunci, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi Allah ce huwa mu'min min zakarin aw untha, muddin yana mumini, mace ne ko namiji, Allah ya yi ransa ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wallahi za mu bari ya rayu rayuwa mai kyau a duniya, sannan mu kai kiyama kuma mu bashi sakayya mai girma. Can Ghafir Allah ya ce mana:
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Ya ce wanda zai aikata aikin banza, to ba za a yi sakayya ba shi irin kwatankwacin abin da ya yi. Dayan mutumin jiya ya gaji da duban dattijonsa soho. Soho ya duba soho, soho bai mutuwa. Shi haza shi a doro da niyan zai je kashe shi, amma shi gyara shi kamar za su je to don ya gaji da shi. Kuma an san sa yaro ne nagari, yana ma ubansa ladabi sosai. Shi shiga daji, inda ya je da babansa can cikin sahara, ya ajiye shi zai ɗebe rai. Shi baba ya ce, me ka kawo ni nan yi? Ya ce, na zo ne kashe ka, ka jima baka mutuwa mana, ya kamata in kashe kan jan gaya ma gida ka mutu. Kaga lokacin suna na yaron kirkin bai lalace ba, amma na gaji na ce na gaji ban yi, kuma sunan ya bata. She baba ya ce, to na ji, babu laifi, in dai da gaske za ka kashe ni, faqtulni inda tilka sakhra, ga wandan dusi daga can gaba, ka kai ni wurin in so ka kashe ni. She ce ma baba, ma darra law qataltuka huna aw hunak, me bambancin tsakanin kashe ka nan ko can? She baba ya ce ma dansa, in kana aljaza'u min jinsi al'amal faqtulni hunak. In dai sakayya da Allah ke saka ma kowa yana daidai da abin da aikata ni, to shi dai je ka kashe ni daga can wurin dushin, don wurin ni na kashe babana, ni ma haka na gaji da shi. Sai ce, o na kashe ke ma an kawo ni, to karyan kashe ka mutu gida, mu tafi. Kaga wannan shine abin da ya kamata ka gano, duk abin da zaka shi an rama maka. Kaga nan shi ya nemi tuba, shi ya dawo kurna baba, shi ya ce, baba ka dade, ka dade, shi da mu dade tare, amma ban kashe ka. Don ya fahimci kamar haka za yi. Shi Allah ce, wa man amila salihan min zakarin aw untha fa ulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Amma kaga wanda zai aiki nagari, muddin yana namiji ko mace, to nan duniya zai moru, ko ka ji daɗi ko ba ka ji daɗi ba, Allah ya dau alkawali tun da ka yi aiki nagari, to can aljanna zai sa ka kuma dinga wadata ka arziki da bai karewa, kuma babu hisabi, babu wahala. Ashe wannan na nuna mana lalle kan nan halittar mace da namiji wurin a yi aiki a bada lada dai ne. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min zakarin aw untha. Allah shi hansa kiransu, addu'a da aka yi, Allah ce na hansa, zan hansa kiran kowa. Zakarin namiji ne in yi addu'a, Allah ya ce na ji. Unsa mace in ta addu'a na ji. Wanga Allah bai bambanta tsakanin wani da wani ba, mu duka dai ne anan. Haka ayyukanmu kuma Allah ya ce ya halicci, khalaqa zakara wal unsa, ya halicci namiji, ya halicci da mace. Wannan musulunci kenan nake gaya maka, ba arnanci ba. Amma shi ya ce inna sa'yakum la shatta, amma ayyukanku daban-daban ne. Shi sa wasu hukuncin kuma da ku da mata daban-daban ne. Ga sunan suna ta rayuwa, ana ta yafe musu sallah, an taba yafe maka? Ko rana da ka bar shi digangan she ka sha tambaya kiyama. Ganin daman Allah ne yi su haka. Shi yasa ya khasase su da wasu ayyuka wanda yake su ka yi su kade, mu ba mu iya mu yi, kamar irin su haihuwa. Ka taba ji namiji ya haihu? Bai yi. Shi yasa Allah ya ce faja'atu, ya ce a daga can ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmilu.
Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Fa atat bihi qaumaha. She ta zo zuwa ga mutanenta, tahmilu, tana riƙe da anin dan nata. Annabi Isa kenan alayhi salatu wassalam. Shi yasa aka ce masa Isa dan Maryam. Kai kuma ka je ka zina ta ka cike ta ba ya. Amma yanzu malami zai zo, kai ka yi laifi, Allah rufa maka asiri. Ka zo kuma yaron shege har da riƙa rago za ka kai suna, kuma unguwa ba san ka kai aure ba. Kai ka shiga cikin waɗanda Allah bai yafe musu. Kai laifi, an rufa maka asiri, kana tona makan asiri. Ki da kika haifun, ki za ki duba shi, ki za ki sunan shi, ki za ki komar. In kika kuskure wai ya cike ki bai duba, sai kika je da shi wajo, to kin da ki hadu da Allah, kin hada laifi bisa kan laifi kenan. Ba ma baki dama ki bashi dama ya kusance ki ba, haramun ne. Kai ma kai ka gudu, in ya so ka je ka ta tunani, shin Allah ya karbi tuba na ma in zana yi ko da ba zai karbi ba? Don ba kowane tuba Allah ke karba ba. In dai Allah bai maka izinin tuba ba, ko ka tuba Allah bai so don ka koma. Thumma taba alaihim liyatubu. Shin Allah ya so ka da tuban ne, she baka dama, she ka tuba, she karbi. Amma bai so ka da shi ba, ka ce na bari, gobe ka koma. Haka soyayya, in ba Allah ya so ka ba, baka son shi. Ba kai ke son Allah ba fa, she Allah ya so ka sannan ya baka daman son sa. Haka kuma yadda, in Allah ya yadda da ka, sa'an nan ka yadda da shi, ba kai za ka yadda da Allah ba. Shi yasa ku nemi Allah ya yadda da ku, albashin kuma ku yadda da Allah. Ku nemi Allah ya so ku, albashin ku fa sawfa yati bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Shi Allah yana son su, su ma suna son Allah. Shi yasa wannan radu anhum wa radu anhu, radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yadda da su, shi su ma suka yadda da Allah. Ashe ba kai ke farawa ba. Shi yasa roki Allah ya yadda da ka, domin in ya yadda da ka, za ka yadda da shi. Shi yasa da aka tambayi Abubakar Siddiq radiyallahu an, ya Aba Bakrin, bima arafta rabbak? Qala araftu rabbi bi rabbi, walaula rabbi ma araftu rabbi. Ya an kai ka san Allahnka? Sahabbai ke mamaki don son shi da Allah ya yawa, yin Allah abin da Allah ke so ya yawa. Shi yasa yana mamakin haka, ya ce ya an kai ka so Allahnka, ko ya an kai ka san Allah, ya kai Ababakar? Shi Abubakar ya ce musu araftu rabbi bi rabbi, na san Ubangiji na ne da son Ubangiji na. Walaula rabbi, ba don son Ubangiji na da ni ba, ma araftu rabbi, da ban san shi ba. Kaga ya mai da baiwan zuwa ga Allah, wanda ya masa wannan abin karamci, wanda gaba ɗaya sahabbai shine number one bila munaza. Ashe wannan fadala ne da Allah ya keɓanta shi da shi. Shi yasa Allah ya masa wannan baiwa, ba gwanintansa ba kuma ba iyawansa ba. Al'ummar musulmai, to bisa kan wannan mun baka labari abin da ya danganci ciki. She mace, wa ma tahmilu min untha, Allah bai ce min zakar ba, min untha, mace ke ciki. Mai yasa? Don aiki ne na mata. She kai ka ce ka yi gay ko lesbianism, ya za yi mu yawa? Kuma an haife mu ne bisa kan a haife ka, kai ma aka haifo ka. She ka dina shi wani ƙato wai ya je boko, shi yasa yara biyu na haifu ban haifuwa. Kuma da za ka je ka tambi baban shi, shine number nawa? Lala shine number 11. Inda baban shi ya saya da biyu, da shi ba shi duniya. Ka ga rashin hankali, boko ya bokantar da shi har ya zama boka, bai san me yake ciki ba. Shi to su maganganu kamar ya waye, amma bakauye ne original a unguwa. Juma'a ma bai zuwa, in ya ga dama shi zo, in ya zo kuma leti, kuma shi sai baya, bai taba sai gaban Allah, sai dai yana cikin damuwa, yana kan tamin, har yanzu ga ya tamu kanshi ya yi jahannama. Ke san al'ummar musulmai, a koma a yi ma Allah abin da Allah ke buƙata don a kare lafiya. To wannan kadan kenan cikin ababa da Allah ya ba mata ya dangance su, ba aikinmu ba ne mu maza. In muka ce mun je mu nemi mu haifu, to mun jima muna wahala, kuma abin da muke so ba mu san buƙata kuma bai biya. To haka ku kuma mata, akwai wasu ayyuka namu ne ba ku ciki. Wahala, aikin waje ba mace ciki. Ki interior ce, gida kike. Amma batun waje aikinmu ne mu maza. In mace ta ce ta shigo wurin, to ta rashi matantaka kuma ba ta zama namiji hal aiki kiyama. Da Allah ke ce ma Annabi Adam, faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka, shi ce wa li zawjik, shi ce mana fala yukhrijannakuma min aljanna, shi ce mai fatashqa, bai ce fatashqa ya. Hey, ya kai Annabi Adam, Iblis ga da yake muku sujada makiyinku ne da kai da matanka. Amma Adam, ina gaya maka, da kai da matanka Kar ku ba Iblisi dama ya kusance ku, don in ya kusance ku ya fidda ku aljanna dan sa ku. In kuma ya fidda ku, Hawwa'u ba ta wahala, kai Annabi Adam tashqa, ka wahala. Shi sa asali mu ne 'yan wahala, 'yan dako, mu ne 'yan ayi. Amma dan ka zama namiji mai zama karkashin bishiya, in inuwa ya bi nan ka je, in ya dawo nan ka zo, to mata ta fi ka, kuma za ka zama lalataccen, matanka da yaranka she su rena ka. Su ko ke dai zango. Shi sa bai zai mana yawa. In ka je unguwan arna kaman ba su, kuma suna nan. Shiga misali kaman unguwan mu East Legon, ka je ka iska wurin shurum, da rana shurum, da safe shurum, da dare shurum, yana maka kaman ba su, suna nan. In garin Allah ya bayan sallah asuba ka tashi ka gani, su ne zanje ka zai shiya shi. Ka ga motoci da ke bullowa kullum, ka ga wurin traffic ne. Traffic in ya kama tun da safe sai bayan 10. Tun karfe 5:30 ke farawa, sai 10, 10 wannan traffic ke sayawa. Me yasa? Domin dukkansu suna fita su je aiki. Marance kuma haka, shi aka bar mata suna cikin gida shiru. Amma su mu matan ne za su fita su je su yi dubara, shi maza na yawo bezi unguwa unguwa. Ta ci gabanmu akwai wahala, domin juya tsarin da Allah ya halicci mutum da shi. Kai ne ka yi wahala, ka gaji, ka zo ka ciyar. Sai ka gano shi wani lankwashe haka, don ya jawo babur ya rage, ya karye, sai je sai bakin titi da lankwashe shanu nan mutane. Kai ka ga bala'i kiyama. Ba ku gan social media wanda hannu biyu duka kafe ba su, amma yana buga hawiya, ba gansu ba? Ashe kai makarici ne, mari ma ya kamata ya maka ka bar wuri. Ga sunan sun cika mana gari, sun bar arna na zagin mu kaina. Mota ya sai ga su, sai ka ganta ga ta nan gudan kato, karfinta ta taza anin lita 20. Amma sai ka ga wata sofuwa arniya, ita tana sadda anin ruwa pure water, tana gudu ta sayar ya kare, ita tana gudu tana ta mika hannu. Yaushe za a ci gaba da wannan? Kayan daudan sun ga da suka yi na anin Christmas sun ga duka masu baran ga kansu ya kare. Ana ba su ne suna buga juna, ya wuni daga dawon sai yar kasa. Yara da yanzu ba ku ga kun ji shirun kashe-kashen yaran ya yau, yanzu yaran su ne ake dagawa. Dama an same su banza, sai sa 'yan wannan tsafe-tsafen da sun doki guda kurum, huf an tafi kamar da shirwa ne doki kaza. Shiru. Kuna ga an bar kashe, yanzu ake kashe su da kyau. Waɗanda suka dan kosa ciki kuma zina ake da su original. Na arahan banza. Subhanallah. Ya yi kamata lamarin ya ce haka? To mu je ka gani kamar ayyuka da Allah ya ba kai ne ko mace. Ruwa, ruwa, ruwa ma ka dibo daga waje ka kawo ba aikin mace ba ne. Amma sai shi ya fito masallaci, ya kome mike kwana, yanzu matan za ta je rafi ta dawo, ka juya musulunci. In kana da wankai musulmi ne, a'a, ka fita ciki. Don ka aje Kur'ani wani wuri kana wani abu daban. A lokacin da mace za ta yi wannan halin darura, a lokacin da baka da iko. Bauyan Allah ta nuna mana shi a suratul Qasas. Me ya faru? Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da ya bar kasan Misra da ya kai kasan Madiyana, ya ja tadda imra'ataini tazudan. Ya tadda 'yan mata biyu, su kada sun keɓanta ga bari anin inda ake shayar da ruwa zuwa ga bishashe da anin a dibi a je gida. Annabi Musa da ya ga su kada suna nisa sun keɓanta, she bi su. Ma khatubukuma? Na labarin ku biyu ne? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. She suka ce, ai ba mu iya shayarwa, she dai mazaje masu shayarwan sun kare sam. In suka wase, sa'an nan mu ma mu je mu sha. She suka gaya ma Musa illansu shine wa abuna shaykhun kabir. Kamar suna cewa lokacin da mahaifinmu ke da ƙarfi, shi ke debo ruwan ya kawo ma mamanmu. Mama ba ta, tun da yanzu lokaci ya kai bai da ƙarfi, shi abin ya zo kanmu, bi ma'ana darura kenan, laifi ya tashi daga nan. Amma kai kato, ka iya haza ruwa da pai, sai ka bar matanka ta za, ana ga amatanta, nauyin mamanta yana buga bukaka, bukaka, ana duba soko. Ba mutum. Ba mutum. Ba musulmi. Ba kishi. Duk wanda ko bai kishi, an rubuta can kofan aljanna, la yadkhulni, bai shiga. Wanda bai da kishin matansa, kofan aljanna yana rubuce, la yadkhulha dayyus. Dayyus mara kishi bai shiga. Irin farako a bai shiga sam. A koma a yi karatu bisa kan wannan. Kur'ani ke magana. Nan ne shi Annabi Musa da kanshi kaji, fasaka lahuma.
She shi annabin Allah bai san su ba, she je dibi musu, don aiki ne na maza, ba aikin mata ba ne. She je dibe musu. Wallan dan ka je ka dibo ma matanka ruwa ka kawo mata, ka je ka kawo abinci ka aje mata, shakka babu za ta girmama girmama wanda kai ko ba za ka yi da abin da kake ma da wani ya lalace ba. Amma ka same shi banza, komi banza, to banza duka zai banza ce ne. Shi ke faruwa a rayuwarmu. Al'ummar musulmai, bar daga nan zo ka zuwa ga Annabi Musa da ɗaya. Bayan an gama arme an bashi, inda za su gari ta kami da sanyi, wuri ya yi sanyi sosai. Me ya faru? Annabin Allah ya ce inni anastu nara, kai na ga wani wuta fa daga can, wannan wuta ya taimaka miki da sanyi da kike ji, shi sa umkuthu, ki saura nan. Wa zai je diban wuta? Annabi Musa. In kai ni shakka ce je ki diba wuta, sunan ka condemn. Ah, ka fita ciki, ka fita ciki, ba kayya ba. Don aikin da kake sa tan nan na maza ne, ba na mata ba ne. Mu canza. Shi yasa Annabi Musa sai ce ku zo kenan ku dake. Anastu nar la'alli atikum minha biqabasin. Zan je in debo gwargwado in kawo muku, mu sa wutan, in ya so mu dan murkushu kusa da wutan, mu dan ji zafi zafi haka, so sanyin ya guje gabarin mu. Shi ya je deban wutan, ashe Allah ke wurin. Shi je hadu da Allah, innani ana Allah, ni ne haske ne kurum, ka fidda takalmanka, ga annabci zaka karɓi. Daga daiban wuta ya zo ba annabi, shaka ce to je inda kake gudun nan Fir'auna, ko maurin shiga jake masa wazi. Ashe ayyukan nan fa musa hankali, na mata ya zomo na maza, na maza shi zomo na mata, ya zai ba mu wahala, ya zai ba mu wahala. Aje shi jefi za sai gida ko za sai mota, sai ka gaita kuma katuwa guda ta zo, miji na batun da motan shi ko gidan shi, sai tana sa ɓaci, ta zo ta karɓa, ka ƙawata hore ta, ba aikin ta ba ne. Wasu baki sun zo ana fira, ita mata wallahi ya sister na, ya baba ni ana sunanta condemn, kore ta ta koma, ba aikin ta ba ne. Tana son ta koyi harkar mazinata kenan. Inda mala'iku suka zo ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, me ya faru? Annabi Ibrahim da mala'iku suna anin hurdawa, domin ya zo musu da suka zo gaba diya, ja'a bi ajlin samin, shi zo musu da anin rago nama gashashe, gashi mun zo baba mu gashashe ba, ashe ba Annabi Ibrahim nan. Ya zo da shi da an gyara ta, annabin Allah ya aje musu, ya so na jira su ci nama, ga nama na tashi, albasa komi ya hadu sosai, an babbaka abin ya babbaku kamar mai gashin Nijar, ba na gane ba balle kadu da yawan kasa da wasu saba ci ba. Annabin Allah na ga kamar ya kamata bakin ga su ci mana, ba su ci. Nan matan shi ta leka ta ga ka mijin ta fara shiga cikin damuwa.
Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa fi nafsihi khifa.
Yace lokacin da annabin Allah ya dubi waɗanga bayon Allah, hannayensu bai kai ga abin da ya kawo musu na su ci su morun nan, wallahi shehu su ya fara bashi tsoro, ya shiga cikin halin ba daɗi. Wannan halin ba daɗin nan, sai ubangijin Allah ya ce mana
wamra'atuhu qa'imatu fadha'ikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub.
Lokacin matan shi na can inda ake ɓoye mata, ya kajiya mai gulma, bari mijinki da mutanensu su yi aikinsu, bari su sadda kasansu da gidansu da kominsu, ba ki ciki, ba aikinki ba ne. Don ta fara shiga cikin ta ji daɗin shi, ta karɓi aikin ta hannunka, ta kore ka. Kai kuma da yake kiw ya sa ka gaba, kai sai kurum wai na ba ta kuɗi ta je ta yi aiki. Ba mace kuɗi ta yi aiki, kai aka ce kai aiki. In kana ga kana buƙata wani taimako ne dan kadan, to bacin kofan kan nan buɗe shago ka zuba kaya, in ka dawo kai da ta duka na wuri. Hawa yau dai ba ita ke da shi ba, ta kun kare lafiya. Amma ta yi kuɗi, ta yi kuɗi sosai, dama kuɗin ta kaka manta ba ci, duk kuɗin da ba ci kuma yana taruwa ne, kai naka yana ramewa ne. In ya rame haka zo ba ka san taya, to lokacin ta sai mota. In ta sai mota ka zama ho. In tana tafiya cikin traffic, in ta yaka ta ga alhaji na cikin mota mai girma, sai ta ga kamar tana kwadai wannan alhaji, ba kai da kake gida da yusu ba. Sai ga sun fara ba zuna trafficator, ba wani kwana za a sha ba, kurum za a hau ne, an sa ka bashi kuma kai ka nemi.
Kaka ji ma kanka ciwo, shi sa ka canza. Al'umma musulmai, wannan su ne ababa da na mata ya bambanta da namu, kamar da su ma nasu ya bambanta da namu, namu ya bambanta da nasu, nasu ya bambanta da namu. Shi yasa ko lokacin ga musulunci yana kiran dunkule dunkule, duborin shakkinci ma. Allah ce la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum. She ya kuma ce wala nisa'un min nisa. Kamar yana so ya gaya maka 'yan mata kullum ya kamata suna wurin 'yan mata, 'yan maza kuma suna wurin 'yan maza, to an kare lafiya. Shi yasa muka ce muku da fati da siyasa na zamani yana da hatari, don ana gama mazan ne da mata, to sun cudanya shi zama bala'i. Duban ƙwallon kafa shi a gama maza da mata ya zama bala'i, domin ba wannan game-game a cikinmu. Yara na wurinsu. Duba ayatin mubahala da zai magana, Allah ce faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum, da yaranmu da yaranku. Shi ce wa nisa'ana wa nisa'akum, da matatakinmu da matatakinku. Allah na kasa kowa kenan. Sa'an nan ya ce wa anfusana wa anfusakum, sa'an nan mu manya da ku manya, ga manyan, ga gurufin yara, ga gurufin mata, ga gurufin manya. Ya so mu yi la'ana, amma bai ce mu ciro ahalinmu ba. Mai yasa?